يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Bayan haka, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna masu jaddada godiya ga Allah maɗaukakin sarki, wanda bisa ikonsa da kaddarawarsa da ganin damarsa ya nuna mana wannan yammaci na Litinin, wanda muna 27 ga watan Safar, shekara ta 1448 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga babban birnin Makka zuwa Madina, wanda ya dace 10 ga watan 8 2026 miladiya. Allah ya sake haɗa huskokinmu a cikin wannan makaranta mai albarka da muke gabatar da karatun wannan littafi mai ɗumbin alkhairi na Riyadus Salihin na babban shehin malami Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf Annawawi alaihi rahmatullahi ta'ala, wanda karatun da muke gabatarwa a kowace rana irin ta yau a cikin wannan masallaci mai albarka, Adda'watu wal Irshad Croix Rouge, da yake a nan cikin wannan anguwa ta Cité Député a cikin wannan gari namu mai albarka na Yamai, a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Niger, wanda wannan darasi shine darasi na 191 daga cikin darussan da muka gabatar cikin wannan littafi mai albarka. Allah muke roƙo ya datar da mu kan fahimtar wannan karatu da muke yi da kuma ƙoƙari wajen aiki da abin da muke faɗa, kuma Allah ya sa ya zamanto sanadin tsiranmu duniya da lahira. Satin da ya gabata mun kai ƙarshen babin da ke magana kan gurin mutuwa da kuma yadda mutum ya kamata shi mu'amalanci idan wata cuta ta same shi, da kuma rashin laihi ga wanda yake jin tsoron fitina cikin addininsa don ya guraci mutuwa, wanda bayani ya gabata mun kai ƙarshen wannan babi, wanda yau bi iznillahi ta'ala za mu tashi sabon babi. Sai dai ɗan uwa ya rubuto tambaya bisa ga bayani da muka yi na sallah ta mamata. Idan mamata sun rasu masu yawa, an samu mutum 10 ko mutum 10 ko mutum biyar ko mutum uku, yadda za a yi musu sallah. Ya ce akwai wasu 'yan uwansu da suka rasu, limamin ya jejjera mamatan ne ba yadda ya dace ba, ma'ana ya jera su ne kamar yadda ake jera birgi in ana katanga, ma'ana ya laya su. Ya ana katanga ana jera birgi ne, wani yana ɗamfare da wani. To gaskiya wannan kuskure ne. Abin da ya tabbata bisa sunna, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idan an samu wata annoba ko aka ta yaƙi aka samu waɗanda suka yi shahada masu yawa da sauran wasu dalilai da za su sa aima mamata masu yawa sallah, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana jeranta su ne wani bayan wani. Annabi in an zo yana tambaya, yana cewa wane ne mafi sanin Alkur'ani daga cikinsu? Ya aka ce wane ne, sai annabi ce ku gabatar da shi kusana, ma'ana shi ake sawa gab da liman, wake bi masa, sai shi kuma a sa shi bayan wanda yake gaban liman. Haka za a ta yi, haka za a ta yi, har a kai wanda Shine mafi rauni wajen sanin Alkur'ani. Haka ake yi, wani bayan wani ake jerantawa, ba laya su ake ba irin layin da ake ma birguna in ana gina. Na ba da wannan misali ne don ku fahimci layin da yake nufi. Kenan wannan kuskure ne. Shi yasa galibi muke cewa duk abin da mutum zai yi, ya yi ƙoƙari ya tambayi malamai, ko in shi ba malami ne ba, to ya bar ma'abuta wannan ilimin su gabatar da abin. To mafi yawanci waɗanda suke da alaƙa da irin waɗannan wuraren, mafi yawanci ba karatu suke ba, musamman waɗanda suke da alaƙa da gwamnati, musamman a ce wani taro ake yi na gwamnati ko wasu abubuwa da ake yi na gwamnati na al'umma. Mafi yawancin malaman suna sai suka jajjaye, suka bar ma 'yan kaka gida, suka bar ma jahilai wurare, suka tattare, suka kanannaɗe, su ne ake gabatarwa wajen yin wasu al'amura na addini. Su kuma suna shi ne tare da jahilci tare da su, kuma ba sa barin masana su yi saboda irin abin da suke samu a waɗannan wuraren. Allah ya samu dace. Ɗaya daga cikin wasu shugabanni da aka yi wata shekara na wannan ƙasa tamu, ta wannan ƙasa mai albarka, shugaban ƙasa ya tafi da babban limami na ƙasa gaba ɗai zuwa wani taro da aka yi cikin ƙasashen duniya. To ƙasar da aka je ƙasa ce da shugabannin suna magana da Larabci ne. A rawa mai asiri ko. To yanzu shugaban ƙasa sai ya ga babban limami ya tafi da shi na ƙasa su kutum, sai ya gabatar da shi, yake cewa shi zai magana a madadinsa, kuma sannan shi zai masa tarjama, shi zai masa interpret. Sai ya shugaban ƙasa ke cewa wani ba Larabci nake ji ba. Ya ce to duk matsayin ga naka, a ce babban limami na ƙasa, mufti na ƙasa gaba ɗaya bai jin Larabci, ai ko an yi kasassaba. To Allah kare mu. To haka ake ta samun irin waɗannan sakamakon malaman sunna da kuma ma'ilmanta da suka jaye. Su kuma dama mafi yawanci abin nasu zaka ga gado ne, gado ne. In ka mutu, in kana ga matsayi, ƙoƙarin kake ka kawo naka ko ka kawo wani dan uwanka. To kaga wannan ai kuskure ne babba. Allah ya samu dace. Sannan muna masu miƙa ta'aziyya musamman kan wani babban al'amari da ya faru cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar ranar Juma'a, na babban hadari da aka samu na manya-manyan motoci na jigilar al'umma, waɗanda an samu sama da mutum 23 waɗanda Allah ya karɓi rayuwarsu nan take, kuma an samu sama da mutum 40 waɗanda suka ji ciwo, wanda takan yi bisa ƙididdigar da ke da kwai a samu sama da mutum 30 waɗanda Allah maɗaukin sarki ya karɓi rayuwarsu. Tunda an samu mutane da yawa waɗanda sun ji mummunan ciwo. Hadari ne, bis ta hita daga Madawa zuwa Maradi, bis guda ita kuma ta hita daga Zinder, ta hito daga Maradi, sama hanya cikin jihar Madawa aka samu wannan hadari ranar Juma'a da ta gabata. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya gafarta musu, Allah ya sa sun yi shahada. Kuma abin ya dace da ranar Juma'a ne aka yi wannan hadari. Kuma abin da muke kira ga hukumominmu da su shugabannin waɗannan kamfuna da su yi ƙoƙari waɗannan direbobin a rinka kulawa da su, saboda waɗannan direbobin wasu daga cikinsu suna wasa da rayukan al'umma, suna wasa da rayukan al'umma. Kana ɗauke da rai sama da mutum 60, mutum 70, amma za ka iske suna wasa da mota, suna ganganci. Wanda muna ƙara ƙarfafa hukuma ta sa idanu kan waɗannan kamfuna da suke jigila, suke ɗaukar al'umma, kuma su kan kansu manya-manyan shugabannin waɗannan kamfuna su san hanyoyin da za su bi su rinka ba waɗannan masu shan motoci horo da nuna musu haɗarin Salwantar da rai da gangan. Don wallahi waɗannan kamfunan akwai daga cikinsu waɗanda ganganci ne ke kawo irin waɗannan haɗurra. Ganganci ne. Balaguran da ni na ƙarshe cikin sati 2 da suka wuce, mun hito daga yankin Maradi, na kamo hanya zuwa Yamai. Mu wuce ke Dogon Dutse, daga Yayya zuwa Dogon Dutse. Muna bisa hanya, muna gudu, ina tuƙi, nike tuƙin mota. Su kuma waɗannan bis ɗin, akwai bis guda huɗu sun jero. Wannan na bayan yana ganin mu muna gudu, su kuma za su wuce su yi wajen Dogon Dutse. Mu kuma mun kamo hanya za mu zo Yamai. Na bayan fa yana ganin mu ya ce dubulan mota, mota uku zai dubule, wai kafin mu kawo ya yi dubulan su, kuma mu cikin gudu muke. Ina gudu ya kai 100 da wani abu, shi kuma ya kamo ya wuce ke mota ta biyu, ni kuma na kawo mota ta farko. Kuma ku duba hanyar da take tsakanin guduran kin da muke da shi cikin wannan ƙasa tamu. Ni kan kaina ban sanya aka yi ba, Allah ya kuɓutar da mu. Saboda gehen hanyar babban rami ne, akwai rami ke da kwai gada ce, ba za mu iya sauka ba, kuma muna gudu sosai. Shi kuma ya taho a guje. In mun fada wannan ramin, tabbas sai dai ku ji wani labari daban. In kuma ya bige mu, ina tsammani sai dai a tattaro guntayen naman mu cikin buhuna, saboda yadda yake gudu. Kurum Allah madaukin sarki ya hidda mu. Ya gan mu fa, marmakon ya tsaya, ta kaka za ka dubulan mota huɗu ka ce kafin mu kawo ka hita? Kuma mu muna gudu, su ma waɗancan gudu suke yi, suna tserere ne a tsakaninsu. Wanda mun yi yunƙurin mu samu lambar wannan motar don mu faɗa ma jami'an tsaro, amma saboda gudun da suke yi ba mu iya ɗauka. Allah ne, Allah ne kurum ya hitar da mu. Sai da motar mu ta bigi bordure na goudron. Kurum ni kan kaina ban san ya aka muka hita ba. Kurum ban san ya aka yi ba, saboda ba mu iya kauce ma goudron saboda gada da ke da kwai. Kuma sannan gudun da yake yi da ni gudun da muke yi, ba za mu iya tsaidawa ba, ka ci burki ko shi ya ci burki ko ni in ci burki, ba ta yiwa. Kurum wani ɗan tsakanin katanga da ake yi tsakanin guduran da ita da guduran, wannan wurin ɗan sararin, Allah madaukin sarki ya taimake mu cikin ikon Allah, ban san ya aka maka wuta ba. Haka lokacin da za mu ta yi, hadari ya taso, gagarumin hadari, iska ya taso, mun tsaya bakin hanya. Amma haka masu irin waɗannan motocin na jigila, iska ya taso, bai ganin gabansa fa, amma cikin iskan nan yake gudu yana tahiya. Duk motoci galibi sun tsaya har iskan ya rage. To kaga wannan ganganci ne wanda ya kamata hukumomi su ɗauki mataki tsaurara. Komi ana cewa Allah ya aiko, Allah ya aiko, saboda mu ƙasanmu ƙasa ce mai tawakkali. Amma akwai abin da ganganci, musulunci bai yarda da ganganci ba. Akwai abin da da kaji shi ganganci ne. Yanzu waɗannan motoci da sun ka buga, ya aka yi suka buga? Ya aka yi suka buga? Bayin Allah ba su san hawa ba su san sauka ba, sun yi sanadiyar hitar rayukansu. Kuma in ka bincika akwai sakaci daga direbobin, daga direbobin. Wanda muna kira ga hukuma ta ɗauki mataki tsaurara akan binciken waɗannan direbobi da su kansu shugabannin kamfunan kan waɗanda suke ɗauka suna ɗaukar rayukan al'umma. Ya kamata su san matakin da za su ɗauka. Ran mutum da rai guda ne gare shi ba, babu ba in an yi dama guda baka ce ka ɗauko wani ka ƙara, rai guda ne kowa ke da shi. Wanda gaskiya mutane na kuka da waɗannan kamfuna. Masu bincike suna ganin irin ma kamfunan nan, irin mutanen da suke kashewa, 'yan ta'addan da ake ta kuka ba su kai mutanen da waɗannan motoci ke kashewa ba. Su murje mutum, su tunkuɗa mota, su yi kaza. Kuma in ka bincika kusan 90% ganganci ne, ganganci ne. Wanda hukumomi, musamman ministry inda ke kula da jigilar motoci, wanda ya kamata ya ɗauki mataki da bincike kamar yadda suke masu ƙoƙari wajen bincike, wanda ko yanzu na ji an kafa kwamiti domin kula da binciko wannan hadari da aka yi, menene kawo shi. Ba shi dai ba, direbobin su ma kan su a rinka binciken su, kuma a rinka ba su horo da a ba su karatu kan daraja da kimar ɗan adam. Ɗan adam ba abun wasa ne ba. Rayuwar mutum ta hita ta sanadiyar ka da ganganci, wallahi ka shigo kanka cikin hadari.
A shekara 2024 wadda ta wuce, Algeria an yi irin wani haɗari. Algeria mutum bakwai sun ka rasu. Direba har yau yana rasu.
To, ka gani ko?
Mutum bakwai sun ka rasu.
To mu ma Har yanzu ba.
har yanzu ba su kushe.
To kaga irin wannan mataki ne ya kamata a rinka ɗauka, amma da an ɗauki abin nan da wasa, ko masu ke yadda suke tserarre ne, musamman in ka tashi da sahi an ce ma wajen ƙarfe 4n nan ko ƙarfe 5, yadda suke tsorarre ne, ko wace bus ƙoƙari take a cewa ita ce ta yi shigowa cikin gari, ita ce harkon shigowa cikin gari ko cikin abin da ke kawo waɗannan gudane gudane, a ce ita ce mai gudu, ita ce ta yi daga shigowa cikin.
Har da mu ba ce mana da
To. To.
Tunda wani bai san bis mai daɗewa a sama hanya.
Wallahi malam, in an kashe mutum guda, mutum guda, wallahi kusan kasa sai ta sani.
To yanzu kana gani wannan hadarin da aka yi, mutum 20, waɗanda 22 zuwa da uku an ce nan take ba su motsa ba, nan take. Bayan Allah akwai sozawa sun ƙara formation, bis guda ta ɗauko su. Bayan Allah kuma saura civil ne. Bayan Allah sun tafi balaguro, sun tafi vacances, sun tafi sha'anoninsu, sai dai a kira dangin su a ce an yi hadari, an samu jarrabawa. Kuma ya aka bincika akwai ganganci, wanda haƙƙi ne hukumomi, wallahi sai Allah ya tambaye su. Ƙoƙarin da suke yi masu albarka, su ƙara ƙoƙari, su ma manya-manyan shugabannin kamfunan, abubuwan suna rataya gare ku. Kuma direbobin ku san da cewa wannan amana ce. Mutumin da ya baku amana, ya ba da rayuwar shi, ya shiga mota ku, ku san da cewa amana ce, amana ce kanku. Mutum ya biya kuɗi, amana ce, ku sauke shi lahiya. Abinda Allah ya aiko wannan, Allah na iya aiko jarraba ku, amma akwai abin da ganganci ne, da an ji shi kasan ganganci ne. Tserarre ne da gudu da ɗaukar hankali da ake yi, wallahi Allah madaukin sarki kai sanadiyar hitar ran wani da ganganci, wallahi ka wa kanka cikin hadari. Allah madaukin sarki ya sa su gane. Kuma waɗanda Allah ya karɓi rayuwarsu cikin wannan hadari, Allah madaukin sarki ya sa su yi shahada, Allah ya gafarta musu. Yan uwa da dangi waɗanda suka yi rashin waɗannan yan uwan nasu, muna miƙa taziya, Allah madaukin sarki ya gafarta musu. Allah ya ba mu hankurin da dangana na wannan rashi da aka yi. Su kuma hukumomi, Allah ya ba su ikon kula da amana ta al'umma da aka rataya musu, da su kankansu shugabannin kamfunan na waɗannan motoci, Allah ya ba su iko da kula da amana ta abubuwan da aka ɗora musu na mas'uliya ta mutane, da kuma su kankansu masu tuka motar su sani da cewa amana ce, sai Allah ya tambaye su. Za mu tashi babul wara'i wa tarki shubuhat. A bani abin rubutu ya akwai, na rasa inda na samu a wanga bai mini. Mala yake cewa babul wara'i wa tarki shubuhat. Za mu shiga babi na 68. Mala yake cewa babul wara'i, babin da zai karantar da mu ko zai nuna mana alwara'i shine tsantseni. Tsantseni, mutum ya zama to mai tsantseni, wa tarki shubuhat, da kuma barin shubuha. Ya ka ce ashubuhat jam'i na shubuha kenan, ashubuha kenan abunda yayi kama da halal kuma yayi kama da haram. Kenan alwara shine tsantseni. Wanda in muka doka da alwara da az-zuhdu, in ba ku manta ba mun yi bayanin su, suna da kusan alaka da juna, suna da alaka da juna. Idan ka ce alwara shine mutum ya zamanto mai tsantseni, barin dukkanin abin da zai cutar da mutum a lahirarsa, shine alwara. Duk wani abu da zai cutar da kai a lahira in ka aikata shi, to nisanta daga gare shi, shi ake kira alwara. Shi yasa suke cewa almuradu bil wara'i shine tajannubul umuri allati fiha ithmun, shine mutum ya nisanci dukkanin abin da yake da laifi in mutum yayi.
Shine suke cewa ma yukhsha dararuhu fil akhirah, abinda ake tsoron cutarwarsa da lahira, shi ake kira alwara. Shi kuma aka ce fulanu zahid, zuhud, shi kuma shine duk abun da bai amfananka duniya ka da lahira, ka nisance shi. Shine sai a ce fulanun zahid ko fulanun alwari, wane mutum ne mai tsantseni, shine zuhud. Shi kuma duk wani abu wanda bai amfanar da kai duniya da lahira. Domin al'amura sun kasu kashi uku: akwai abin da yake amfanar da kai, sannan akwai abin da yake cutar da kai, sannan akwai abin da bai amfanar da kai, bai cutar da kai. To shi an ga ce wara ko fulanin wari'u, wane mutum mai tsantsani ne, shine mutumin da ya nisanci duk abin da zai cutar da shi lahira. Kenan muka ɗauka marhala ta zuhudu ita ce mafi girma sama da tsantseni, saboda shi ya ga ce zuhudu duk abin da zai bai amfanar da kai. Kamar yanzu misali, mutum ya gina babban gida cikin Yamai, katon gida, ya kashe mai kuɗi, yana amfanar da shi lahira shi? Bai amfanar da shi. Mutum ya ɗinka wata babbar shadda tsadadda, tana amfanar da shi lahira shi? To shi ne zuhudu, duk abin da zai aikata shi ne abin da ke amfanar da shi lahira. Shi kuma mai tsantseni, ya ga ce mutum mai tsantseni ne, shine duk abin da bai cutar da shi, shi yana nisanta abin da ke cutar da shi ne. Kaga in ka gina babban gida, ba za a ce cutar da kai ba duniya ka. In ka ɗinka wata babbar shadda, ba ta cutar da kai, amma kuma ba ta amfanar da kai. Kun gane ko? Shine suke cewa az-zuhudu martabatun a'la min alwara. Kenan shine yake da martaba mafi girma kan a ce mutum yana da tsantseni. An fahimta ko bambanci tsakanin zuhudu da wara ko? Na'am. To shine malai yake cewa babul wara'i, babin da zai nuna mana kan tsantseni, wa tarki shubuhat, da kuma nisantar shubuha. Menene ake ce ma shubuha? Shine mashtabaha fihi al-halalu bil haram. Kenan abun da yayi kamanceceniya da halal kuma yana da kama da haram, shine ake ce ma shubuha. Abun da in ka dibe shi babu wani nassi kararara wanda ya to ya halatta shi, sannan kuma babu wani nassi karara wanda ya to ya haramta shi, to shi ake ce ma shubuha. Malam sai saba qala Allah ta'ala, Allah madaukin sarki yana cewa wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allah azim. Wa tahsabunahu hayyinan, suna ganin kamar suna tsammanin abu ne ƙarami. Allah yake cewa huwa inda Allah azim, alhali wurin Allah abu ne mai girma. Wannan istifhadi ne wannan malam ya kawo wannan abin da ya faru ne tsakanin na al-ifk, aya ce da suke cikin suratul Nur, yadda aka samu munafukai da wasu daga cikin musulmai zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam suka kutsa wajen yada jita-jita cewa matar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam Aisha ta yi zina. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya fito da shi da sahabbansa zuwa wata ghazwa, wata tahiya. Annabi sallallahu alaihi wa sallam idan zai tafiya wani lokaci yakan tahiya da iyalansa. Aka yi wannan gangami na wannan tahiya, sai aka kamo hanya, an zo wani yanki dan a tsaya a huta tare da Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Lokacin Aisha tana da ƙananan shekaru, tana ƙarama. Akwai wani ɗaki da ake mata, sai a ɗora ta saman raƙumi. An zo wannan wurin da za a huta, Aisha sai ta huta daga cikin wannan wuri, ko ta je biyan buƙatar ta ko wani abu ya huda ta. Lokacin da ayari ya tashi za a huta, ba a san Aisha ta huta ba. Masu kula da wannan sai suka ɗauki wannan abin suka ɗora saman raƙumi. Lokacin malamai suke cewa tana da ƙananan shekaru, ba ta da yauni na gane cewa akwai mutum ciki ko babu, saboda karantar ta kuma da girman wannan abin da ake ɗorawa.
In abu ya yi yaunana, yana da yauni sosai, to zaka iske in ba abu mai yauni ƙwarai ya huta daga ciki ba, zaka gane akwai dan an hidda ƙaramin abu daga ciki, ba ka ganewa. Aka dora, aka ta tahiya, aka bar Aisha. Sai da Aisha ta dawo, sai ta iske ayari ya ta yi. To akwai wani sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ake kira Safwan ibn Mu'attil radiyallahu anhu. Shi malamai suke cewa ko barci kwana ya doke shi ne wataƙila, ko dai wani dalili dai ya sa yana zawwa makare. Aisha da ta dawo ta iske ayari ya ta yi, sai ta yi zamanta a wannan wurin da ayarin yake, tana tsammanin cewa idan aka zo aka bincika da cewa babu ta, to dole a dawo inda aka zamna wannan wurin don a zo a tai da ita. Saboda ita ma Allah ya bata basira da ilimi, ya ta kama hanya ta ita dai cikin daji, sai ta tsaya. Wannan bawan Allah, wannan sahabi Safwan, yana zawwa sai iske Aisha, ya gane cewa Aisha ce. Malamai suke cewa da ya zo bai mata magana ba, amma sai ɗauki raƙuminsa ya aza mata gabanta, ta ɗauka ta yi ta hau saman wannan raƙumi, suka kama hanya suka zo don su cimma wannan ayari na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ana zuwa inda za a tsaya, sai aka fahimci ai babu Aisha nan. A'a, ina Aisha ta shiga? Ana cikin wannan jimami kurum sai aka tsinki Safwan tare da Aisha, tana saman raƙumi, shi kuma yana jaye da raƙumin. To kun san akwai munafukai, akwai shugaban munafukan duk duniya, Abdullahi bin Ubay bin Salul. Ka san shi munafiki jira yake yi wani abu shin faru. Dama ana jira ko ana gida, ana aza gada, ana jiran wani abu shi faru wanda za a yi mutum sharri ko a yi mutum kasafi ko a yi mutum wani abu ne na makirci. Dama yake nema, yana ganin haka sai ce, aha, kenan dama shi yasa kake cewa barci ko kwana ya doke ka, shi yasa ka tsaya daga baya. Sai shiga yaɗa jita jita cewa ai an kama Safwan da Aisha, ma'ana suna zina. Ya ci gaba da yadawa, a zo nan gungu a wadi, a zo nan gungu a wadi, a zo nan a wadi, har aka samu daga cikin sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam su ma waɗanda suka kusa cikin kuskure suka ta yadawa, irin su Hassan bin Sabit, irin su Mistah da sauran waɗanda suka kutsa cikin wannan yada jitan-jitan, abin da ba su gani ba, abin da ba su tabbata ba. Shine Allah madaukakin sarki zo yana wanke Aisha kan abin da ya faru. Wannan hadisi ne tsawo, na gunto mana don kusan da dalilin ma'anar wannan fadar da Allah madaukakin sarki ya cewa tahsabunahu hayyina. Allah madaukakin sarki sai yake sabkar da ayoyi don wanke abin da yake yawo na jita-jita na cewa matar Annabi sallallahu alaihi wa sallam ta yi zina. Abu ne mai girma wanda mutum bai sanin hadarin ko ba za ka san hadarin abin ba da girmansa, sai in a ce cikin iyalanka an fara tuhuma cewa ai matar wani mazinaciya ce, bale matar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, uwar mumunai, diyar babban sahabi, shugaban al'umma Abubakar radiyallahu anhu, a ce ta yi zina. Walakanci ne da sharri a musulunci da kuma shi kan kansa Annabi kuma da iyalan Abubakar, Allah shi ƙara yarda a gare su. To Allah madaukin sarki sai ya sabkar da aya na wanke Aisha. Allah na cewa innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum, lalle waɗanda suka zo da kirkiran ƙarya, sai Allah ce usbatun minkum, wasu jama'a ne, wasu tawaga ne daga cikin ku, ku suwa? Ku musulmai. Cikin ku an kai samun munafukai. Dama shi munafiki a cikin musulmai ake samun sa. Shine Allah sai ce innal ladina, lalle alladina ja'u bil ifki, waɗanda suka zo da kirkirar ƙarya, usbatun minkum, ka kun tsammanin wasu kahirai ne, a'a, wasu tawaga ce daga cikin ku. Sai Allah ce la tahsabuhu sharran lakum, kada ku yi tsammanin cewa sharri ne gare ku, bal huwa khairun lakum, bal abun alkhairi ne gare ku. Sai Allah ce li kulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm, kowane daga cikin su waɗanda suka kusa wajen wannan yaɗa wannan jita-jitan da ƙarye-ƙaryen da munahuci, Allah ce suna da kaso na laifi. Amma Allah sai ce wallazi tawalla kibrahu minhum, Allah ce lahu azabun azim, wanda yake shine shugaban yada wannan jita-jitan, shi ba wani kaso gare shi na zunubi, a azaba gare shi wanda take mai radadi. Sai Allah madaukin sarki ta nuna mana in an ji jita-jita wane yayi kaza ko wane yayi kaza, ga hanyar da ya kamata ku bi. Laula is sami'tumuhu dhanna almu'minina wal mu'minatu bi anfusihim khaira wa qalu hadha Ifkun mubin. Allah madauki sarki ta ina ma lokacin da kuka ji wannan jita-jitan, laula is sami'tumu, lokacin da kuka ji suna faɗin wannan magana, wannan mu'minina wal mu'minatu, kun kyautata ma mu'minai kyaukyawan zato, mazan su da mata, kuma ce wannan abin ƙarya ce kurin bayyananna. Haka ya kamata da kaji an ce wane yayi kaza, wani sharri, sai ka ce kai, wannan sharrin masharranta na, sharrin munafukai ne. Saboda shi munafiki zaka gan shi akwai daɗin zance. Shi yasa Allah ya ɗauki yake cewa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma', sai ce li qawlihim. In ka ga munafiki, jikin shi zai birge ka, yana da kyakkyawan jiki. Wa in yaqulu tasma, saboda ƙwarewa wajen iya munawuci, in yana magana sai ka saurara, saboda iya gada nada gada zare, iya sharri, kulla makirci ga munafiki. Wa in yaqulu, in yana magana, tasma li qawlihim, sai ka shi tsaya kana saurare saboda irin sharrin su. Allah ce ka annahum shubun musannada. In kana ganin su, kai ka ce maganganun da suke wadi da halayyar su kamar wani katako wanda yake jinginan nan, katako wanda bai amfanin komi. To wannan abin sai ya ci gaba da yawo. Allah madaukin sarki ya ta wanke Aisha da kuma tuguwar waɗannan bayan Allah. Allah yake cewa istalaqawnahu bi alsinatikum, yayin da kun ka rinka karɓar wannan labari da halussanku. Sana ce wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilm, kun ka rinka faɗa gaba kunan ku abin da ba ku da ilimi kan shi. Kurum kaji an ce, kai ma sai ka zo kana yadawa. Kaji an ce wani kaza, kai ma sai ka ci gaba da yadawa. Ko da abu ya tabbata wani yayi kaza, ba alkhairi ba ne ya da sharri. Kashe wuta ake yi, ba ka kunna ma ko ka ƙara ma wuta fetur ba, ka ƙara mata kalanzir. Allah ya ce wa tahsabunahu hayyina, kuna ganin abu ne wanda yake ƙarami, wa huwa inda Allah azim, amma abu ne wurin Allah yana da girma, babban abu ne. To shine Allah madaukin sarki ne yake nuna mana cewa wa tahsabunahu hayyina, suna ganin ƙaramin abu ne, abu ne wanda yake ƙarami. Allah ya ce wa huwa inda Allah azim, alhali wurin Allah madaukakin sarki abu ne mai girma. Ma'ana dai Allah sai wanke Aisha, kuma Allah sai ba da cewa waɗannan da suka kutsa wajen wannan yada wannan jita-jitan sai an bulale su, za musu bulala 80-80 saboda kasahi sun kutsa kan abin da ba su da tabbata, ba su da shaida. Shi kuma wancan dama azaba ce mai radadi take tare da shi. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa inna rabbaka labil mirsad, lalle Ubangijinka labil mirsad, yana nan madakata, yana nan madakata. An ce ar-rasd ma'ana shine mai kiyayewa. Allah yana nan madakata, yana jiran al'ummansa, yana jiran bayansa. Kenan daga marasid, a ce marasid kenan, shi yasa waɗanda suke kula da ɓangaren wata, masu kula da diba kiyaye wata da rana da masu diddibawa ake kiransu marasid kenan, masu kula da wannan kenan da kiyayewa ne. Allah madaukakin sarki yana cewa inna rabbaka labil mirsad, lalle Ubangiji yana nan madakata. To haka dai waɗannan ayoyi malam ya kawo su cikin wannan babi, ayoyi guda biyu, ɗaya tana cikin suratul Fajr, ɗaya tana cikin suratul Nur. Kenan shine alwara ne, ku fahimci alwara shine tsantseni, kamar yadda wannan Ibn al-Qayyim a cikin Ar-Ruh, littafin sa Ar-Ruh, ya kawo bayanai sosai tsakanin abin da ke tantancewa bambanci da zuhudu da kuma bambanci da abin da ake kira alwara. An ce fulanun zahid da fulanun ware, kenan bambancin su kenan suna da bambanci, amma martaba ta zuhudu ita ce mafi girma akan wancan da yake kira tsantseni. Sai mu shiga hadisi na farko. Wani Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhu, hadisi daga Nu'man dan Bashir, Allah madaukin sarki shi ƙara yarda a gare su da shi da mahaifinsa. Qala, Nu'man yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqulu, yake cewa na ji ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yana cewa innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Lalle halal bayyana take, shine innal halala bayyinun, lalle halal bayyana take, wa innal harama bayyinun, kuma ita ma haramun ita ma bayyana take.
Kenan abin da yake halal bayyane ne. Allah madaukin sarki cikin Alkur'ani na ce muna hurrima kaza, hurrima kaza, hurrima kaza, yana ce muna ahallallahu kaza, ahallallahu kaza wa ahallallahu kaza, uhillat lakum kaza. Kenan halal bayyana take, sannan kuma ita ma haramun tana bayyane. Amma sai annabi yake cewa bainahuma umurun mushtabahatun, tsakanin su, tsakanin halal da haram akwai wasu al'amura waɗanda suke masu rikitarwa, shine shubuha, waɗanda suke da kama da juna. Tsakankanin halal da haram akwai wasu al'amura waɗanda suna da kama da juna, suna da shubuha, shi ake kira shubuha, abin da yake da kama da juna, sun yi kama da halal kuma sun yi kama da haramu. Sai annabi yake cewa la ya'lamuhunna kathirun minan nas, wanda da yawa daga cikin mutane ba su san su ba, da yawa daga cikin mutane ba sa iya tantance su, ba su sani ba. Amma akwai waɗanda suka sani ko, tunda Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ya'lamuhunna kathirun minan nas, kenan akwai waɗanda sun san su. Warasikhuna fil ilmi, su ne ma'abuta ilimi waɗanda suke kutsawa cikin ilimi. Saboda Allah madaukakin sarki cikin suratu Ali Imran ya nuna mana cewa daga cikin waɗanda akwai ayoyi waɗanda suke su ne ummul kitab, hunna ummul kitab, waɗanda suke wadih, bayanin su bayyane suke, ba su da wani dogon bincike da wani dogon sharhi, bayanin su cikakkun bayani ne. Huwa allazi anzala alayka min menene aya take cewa? Huwa allazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab, sai ce wa ukharu mutashabihat, sai ce fa amma alladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wili, sai ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Amma sai Allah ce warasikhuna fil ilmi yaquluna kullun amanna bihi, amanna bihi kullun min indi rabbina. Kaga akwai waɗanda suke na ilmanta, waɗanda suna iya gane waɗannan ayoyi masu kamanceceniya da juna, ayoyi waɗanda suke da shubuhohi cikinsu. To shi sai annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai yake cewa la ya'lamuhunna kathirun minan nas, mutane da yawa ba su san abin da yake shubuha ba. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa faman ittaqa shubuhat, duk wanda ya kiyaye waɗannan al'amurra masu kamanceceniya da juna, ya kiyaye su, to annabi sallallahu alaihi wa sallam ke cewa istabara li dinihi, to hakika wannan ya kuɓutar da addininsa, ma'ana ya kuɓuta wajen fadawa cikin zunubi. Saboda shi dama ita shubuha abu ne wanda yana da kama da halal kuma yana da kama da haram. To in mutum ya kiyaye bai afka ciki ba, to shine annabi sallallahu wanda ya kiyaye yake afkawa cikin shubuhan nan, sai ke cewa faqad istabra'a lidinihi, to wannan ya kuɓutar da addinin sa, ma'ana ya kuɓuta wajen fadawa cikin zunubi. Sai ce wa irdihi, kuma ya kuɓuta da mutuncinsa, ya kuɓutar da mutuncinsa wajen mutane. Kina abin da yake da shubuha ka nisance shi, dan ka nisanta da addininka kuma ka nisanta da mutuncinka. Kenan duk wani abu da za ka ganin cewa yana kwankwanta cikin zuciyarka, kana baka da yaƙin halaccinsa ko haramcinsa, to shine shubuha, to ka bar shi. An gane? In ka bar shi kenan ka kuɓutar da addininka, ka kuɓuta daga fadawa cikin zunubi. Amma in ka afka masa fa, ka afka ma shubuha, kaga za ka afka cikin laifi, haka kuma za a tuhumar ka. Kenan duk wani abu da yake da shubuha na ɓangaren addini ne, ka yi ƙoƙari ka nisance shi, da kuma abin da yake na ɓangare ne na al'umma, abin da zai kawo maka zargi. An gane ko? Duk wani abu wanda zai kawo maka zargi, akwai shubuha cikinsa wanda zai iya aiko maka zargi ciki, to kai ƙoƙari ka nisance shi. In ba da misali, akwai wasu al'amurra waɗanda za ka ga akwai shubuhohi cikinsu, musamman ɓangaren alaƙa da al'umma, abin da zai iya kama zargi na mutane. Misali, a ganka cikin duhu tare da wata mace tsaye, kuma matarka ce, ka zo da matarka cikin duhu, ka zo ka tsaya, misali ka zo inda ba a san ka ba, anguwa wadda ba a san matarka ba, ba a san matarka ce ba, sai ka zo ka tsaya da matarka kana tsaye cikin duhu.
Kaga wannan tsayuwar taka akwai shi ciki ko? Saboda za a yi zargin ka. To ka nisanta da wannan, kar ka zo ka faɗa cikin wannan shubuha, saboda in an zarge ka an ce an ga wane da wata mace tsaye, dama kuma abin da munafukai suke jira cikin mutane yanzu kenan ko? Eh, radio mai batar za a ta yadawa. To ka nisanta. Ai hatta Annabi Muhammad, irin wannan abin ya taɓa faruwa da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Akwai hadisi na Safiyatu bintu Huyay, matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Hadisi ne wanda al-Imam Muslim ya kawo shi. Wata rana Annabi ya ta yi itikafi, yana itikafi masallaci, sai Safiya ta kawo ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam ziyara cikin masallaci. Lokacin da suka ƙara tattaunawa ta da ita da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ta tashi za ta koma gida. Yanzu sai Annabi ya kamo hanya dan ya rake ta, ya rage mata hanya. Annabi ya rako ta. Tunda daga masallaci Annabi zuwa cikin gidansa, musamman ɓangaren ita Safiya, taku taku kalilan ne. Annabi ya tsaya suna hira da ita kafin ta isa. Sai ga ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu sahabbansa mutanen Madina suka bi wasu sahabbai su biyu da suka ga Annabi tsaye da wata, ba su gane kowace ce ba, sai suka ƙara sauri kamar suna son su wuce. Annabi da ya gan sai ce ala rislikuma, ma'ana ku tsaya, ku tsaya, ku dakata. Yanzu su biyun nan faƙala subhanallah, kamar maganar da Annabi ya gwadi ta yi musu nauyi, ta ɗan yi musu nauyi, kamar annabi na suna tsammanin cewa Annabi ya tsaida su ne saboda kar su yi tsammanin cewa Annabi ya tsaya da shi da wata suna hira. Maganar ta yi musu nauyi, shi yasa faqala subhanallah, sai suka ce subhanallah, ma'ana sun yi mamaki, ya ma'aikin Allah, ta yaya za mu zargin ka mu ce ga ka da kai da wata, ko ga ka da kai da ni? Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai Annabi ke cewa inna shaytana yablughu min al menene, inna shaytana yablughu min al insani mablagh ad-dam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shaytan yana kai kawo cikin jikin mutum kamar yadda jini yake gudana cikin gaggar jikin mutum. Sai Annabi ce wa inni khashitu an yaqdhifa fi qulubikuma shay'a. Annabi ce ina tsoron kada shaytan ya darsa muku wani abu cikin zuciyarku, ku yi tunanin cewa kun ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da wata, saboda yadda shaytan yake. Kaga wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaye da su, ya nuna mu cewa matar shi ce, matar shi ce. To kaga duk wani abu da zai kawo zargi a kanka, ka hito da wata mata cikin duhu, ko da matarka ce, sai ka guji wannan abun, ka nisance shi. Akwai abubuwan da ba haramun ba ne ba kai tsaye, amma saboda gudun zargi sai mutum ya nisance su. Kamar yanzu inda ake zuwa ana shan giya, an san bar, mashaya giya, an san bar da wurin shan giya ce, sai a kanka ka hito da can. Kaga shiga wannan wuri akwai shubuha ko? Akwai shubuha, saboda za a zarge ka, za a zarge ka. Shubuha ne shiga wurin duk wani wuri da yake da haɗari, wanda kuma akwai abin da mu al'adar mu tana kawo zargi kan shi. An gane ko? Duk da cewa halal, duk shi ne ake kira shubuha, abin da halal ne asali, amma kuma yana kusantowa zuwa ga haramun. An gane ko? Kamar yanzu misali ka kamo mata, ka kama mata hannu ku taho bisa hanya, kaga abu ne wanda halal ne, musamman da dare halal ne, abu ne wanda yake halal, kuma abu ne wanda mu a ɗabi'a mu ba saba da haka ba. An gane ko? A ga mutum da shi da matar shi ya aza mata hannu ga kawada sun kamo hanya bisa, ai ba laifi ne mutum ne ba, amma yan ana gudun zargi ko? Ana gudun zargi saboda ɗabi'a mu. Yanzu bari in ba misali, yanzu in ka tai Saudiya za ka iske Larabawa su sun saba da mutum da matar shi, za ka ga yana rungume da abin shi bisa hanya, shi aza mata hannu bisa kawada suna ta yi, ya riƙe mata hannu suna ta ana hira. In mutum ya shigo gida, gida cike da mutane, matar shi ta rugo ta rungume shi. Su ɗabi'a su ce, ƙaunar shi da yashi da waɗanda suke dai maharaman shi za su zo suna rungume juna.
To kaga mu wannan ba ɗabi'a mu ce ba ko? Ba ɗabi'a mu ce ba. Yanzu masu tahiya umara, in ka lura, mutum zai tayi da matar shi, ba ma umara ɗaya ba. Yanzu in za ka yi ta da matar ka, sai ka ci wuce gaba, ni na baya, ko bari in na yi nisa ki biyo baya na, saboda ba a saba tahiya ba tare ga ka da matarka, kana riƙe da hannunta, kuna tai kuna hira, ana abin nan, har hira ta yi daɗi ka rungumi ta bisa hanya. Kaga wannan ba ɗabi'a mu ce ba ko? To duk wani abu dai wanda zai sa maka shubuha, to shine Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa duk mutumin da ya nisanci waɗannan shubuhohi, abubuwan da suke shubuha ne, to faqad istabra li dinihi, ya kuɓutar da addininsa, sai ce wa irdihi, kuma da mutuncinsa wajen zargin sa. Sai ce wa man waqa'a fi shubuhat, amma wanda ya afka cikin shubuhan nan, waqa'a fil haram, to wannan ya fada cikin haramun. Fadawa cikin shubuha abu ne da ke baiwa mutum damar afkawa cikin haramun. In kana fadawa duk abin da za a ce wa shubuha ne ka afka masa. To sai Annabi ba da misali dan kai mai hankali ka ƙara ganewa, sai yake cewa kan ra'i. Sai Annabi ba da misali ce kamar wani makiyayi ne, yar'a haula alhima, wanda yake kiwo bakin wurin da aka sha makanci, aka kewaye shi, aka ce ka yi kiwo nan, shine alhima. Alhima shine kewayayyen wuri, kewayayyen wuri, wurin da aka kewaye aka hana a yi kiwo. Sai Annabi ce kamar misalin makiyayi ne da ya zo yana kiwo haula alhima, a ɓangaren iyakar da aka ce ka yi kiwo. To ka san in makiyayi ya zo da kewayen wuri da musamman a ce ga cawa wuri an kewaye an ce ka ai kiwo ciki, kuma ya zo yana kiwo da dabbobinsa a bakin iyakar, yakan ai da wahala a ce dabbobin ba su afka ciki ba. To shine aka ba da misali, duk mutumin da ke zuwa ga shubuha kamar misalin wannan makiyayi ne da ya zo yana kiwo haula hima. Sai Annabi ce cewa yushaku an yarta fi, kirs ya rage ya afka ciki, ya kusa ya afka cikin wannan wurin da aka ce ka yi kiwo ciki. An fahimta? To duk mutumin da yake tsayawa yana shiga cikin abin da yake da shubuha, to sai ya afka cikin abin da yake haramun, sai ya afka. Annabi ya ba da wannan misali ne don ka fahimci cewa haɗarin zuwa ga abin da yake da shubuha kamar misalin makiyayi ne da ya zo yana kiwo bakin iyakar wurin da aka kewaye aka ce ka yi kiwo ciki. Kaga ba zai bai da iko hana ma dabbobi fadawa cikin wannan wurin. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya cikar da wannan misali, sai yake cewa ala, ku sani, wa inna li kulli malakin hima, kowane sarki yana da iyakokinsa, yana da wurin da iyakance, yana da iyakarsa. Shine ala wa inna li kulli malikin hima. Sai ce ala wa inna himallahu wa inna himallahi maharimuhu. Ku sani ita iyakokin Allah shine abin da Allah madaukin sarki ya haramta. Iyakar Allah shine abin da Allah ya ce kakku yi, ku bar kaza, ku bar kaza, ku bar kaza. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ma nahaitukum anhu, abin da na hane ku, sai ce fajtanibuhu, abin da na hane ku ku bar shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam sai ya ci gaba da bani sai cewa ala wa inna fil jasadi mudgha, ku saurara da cewa fil jasadi, a cikin gangar jiki akwai mudgha, akwai wata tsoka. Idza salahat, idan wannan tsoka ta gyaru, salaha al jasadu kullu, to wannan jikin zai gyaru gaba ɗayansa. Wa idza fasadat, idan wannan tsokar ta lalace, to fasada al jasadu kullu, to dukkanin gangar jiki zai lalace. Ala, Annabi ce ku saurara, hiyal qalbu, ita ce zuciya. Na Annabi yana ta ba da misali ne saboda a lura a gane bambancin abin da yake shubuha da kuma salaha ta ɗan adam, yadda in tsokar, in wannan zuciya ta gyaru, domin zuciya ita ce kamar kile na ɗan adam, in ta gyaru to zaka iska dukan ga jikin mutum zai gyaru. Shi yasa Ibn Daqiq al-Eid a cikin Arba'un an-Nawawi yake cewa wannan hadisi shine hadisi ne wanda ya tattara dukkanin wasu mas'aloli na addini, saboda ya ƙunshi abubuwa musamman fiqhiyya, abubuwa waɗanda suka tattare hitar da hukumce-hukumce na fiqh a cikinsa, da kuma salaha, gyaruwa na gangar jiki, abin da zai sa ɗan adam jikinsa ya gyaru. Saboda haɗarin zuciya, dama cikin gangar jikin ɗan adam abubuwa biyu ne suke da haɗari mafi girma, da zuciya da harshe. Idan mutum ya iya mallakar zuciyarsa, to hakikan zai samu tsira wajen Ubangiji, da in mutum ya iya mallakar harshensa. Waɗannan abubuwa su ne mafi jagoranci, abubuwan da ke jagorantar da mutum su kai shi zuwa ga mahalaka.
Su kai shi zuwa ga wuta, halshe da zuciya. Ko da akwai masu biyuwa bayan su, to waɗannan su ne ru'asa, su ne manya-manyan kawuna, su ne manya-manya waɗanda suke kai bawa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa in zuciya ta gyaru, to alhamdulillahi, dukkanin ɗan adam jikinsa zai gyaru. In kuma ta lalace, to ɗan adam jikinsa gaba ɗayansa zai lalace. وعن انس رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه واله وسلم وجد تمرة في الطريق فقال: لولا اني اخاف ان تكون من الصدقة لاكلتها. متفق عليه. حديثي daga Anas, Allah shi kara yarda a gare shi, yake cewa annan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lalle ma'aikin Allah ya tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, wajada tamratan fi tariq, annabi ya ga wani ɗan dabino sama hanya. Faqala, sai annabi ke cewa: laula anni akhafu an takuna min as-sadaqa, ba dan ina jin tsoron wannan ɗan dabinon ta kasance daga sadaka ba ne, annabi ya ce, la akaltu hada, na cinye shi, da na ci wannan ɗan dabino. Muttafaqun alaihi. To wannan kaga yana nuna mana tsantseni, shine wara, tsantseni na annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dabino ne ya gani, amma yake jin tsoron kada a kasance, kada ya zamanto, saboda shi annabi bai cin sadaka, da ahli baitin shi duka ba sa cin sadaka. To sai ke cewa ba dan ina jin tsoron ta kasance daga sadaka ba, to da na ɗauki dan dabino nan na ci. Kenan ka gani santar abin da yake da akwai shubuha kansa. Kaga takan yiwa ba sadaka ba ce ko? Kuma takan yiwa na sadaka ne. To kai ka rintsa ido abin da yake da shubuha ka ce kurin barka afka mai, ai ka rinjayar da janibin alheri, wannan wayo ne. A'a, duk abin da bai yi to ma gehe ba halaccinsa, to kai ƙoƙari ka nisance shi. Hadisi ne wanda al-Imam al-Bukhari ya kawo shi, da haka Imam Muslim ya kawo wannan hadisi. Hadisi na gaba, wa an Nawas ibn Sam'an, Nawas dan Sam'an, Allah shi kara yarda a gare shi. Mutum ne wanda Sam'an ya rayu a ƙasar Sham. A ƙasar Sham bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma Sham, can Allah madaukin sarki ya karɓi rayuwarsa. Allah shi kara yarda a gare shi. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam kala, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: albirru husnul khuluq. Abinda ake kira albirru, ma'ana nagarta, shine kyakkyawar ɗabi'a. Yan ka ce albirru, shine ka ce nagarta ko aikin da'a, shi ake kira albir. Sai annabi ke cewa albir ma'ana husnul khuluq, shine kyaukyawar ɗabi'a. Sai annabi ce wal ithmu, shi kuma laihi, zunubi, ma haka fi nafsika, abin da yake kai kawo cikin zuciyarka, yana kai kawo. Duk abin da za ka yi shi sai kake jin kai kawo, abin ga halal ne shin ko haram, to ka sani da cewa laihi ne. An gane ko? Kana shakku ne. Sai annabi ya ƙara hitar da abin yini, sai ke cewa wakare ta an yattali alaihi nas, kuma baka so mutane su ganka, baka so duk wani abu da kake ganin mutane baka so a ganka da shi, to wannan abin ka nisance shi, haramun ne, shine laihi, shine laihi. Yanzu in ka goyo matarka bisa moto, baka so a ganka da ita? Ai wani bi ma kutsa da kai cikin taro da ce kai gawa da can yayi doka saboda matar shi ce. To amma in wata shaidani ya ce ya ta'adda ka dokowa, kaga baka son ka watakila ma sai ka bi hanyoyin da ka san baka ganin mutane. To shine ma haka fi nafsika, duk abin da yake kai kawo cikin zuciyarka yana dar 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 dar, to alamar zunubi ne, alamar laifi ne. Kuma sannan wakarita an yattali alaihi nas, kana kyamar mutane su gane ka, kana kyama, baka son a gane ka, to wannan alama ce ta laifi. Hadisi ne da al-Imam Muslim ya fitar da shi. Haka malai yake cewa bil ha'i, shi Imam An-Nawawi yake cewa bil ha'i al-muhmala, ana karanta shi da ha'un, wal kafi, ana kuma karanta shi da kafun, ai taraddada fihi, kake kai kawo, yake ma taraddudi cikin zuciya, yana ma kai kawo, baka samu da tsoyinsa ba. Wa an Wabisata bin Ma'bad radiyallahu anhu qala, hadisi daga Wabisa dan Ma'bad, Allah shi kara yarda a gare shi, yake cewa: ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fa qala, na zo wurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fa qala, sai Annabi yake cewa: ji'ta tas'alu anil birr, shin ka zo ne dan ka tambayi abin da ake kira albir, ma'ana kyautatawa? Wannan wata mu'jiza ce ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Ya zo bai faɗa ma annabi abin da ya kawo shi ba, amma annabi sai faɗa mishi abin da ya zo ya tambaya. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam tuni Allah ya sanar da shi, shi ne yake ce mishi ji'tu shi ataitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqala, na zo wurin annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi da kanshi sai ya ce mini, yake cewa ji'tu tas'alu anil birri, ka zo ne dan ka tambayi abin da ake kira albir. Kullu sai ya ce na'am, sai ni ce eh ya ma'aikin Allah. Faqala, sai annabi yake cewa istafti qalbak, yake cewa ka tambayi zuciyarka abin da ake kira albir, kurum zuciyarka zaka tambaya, shikenan ka tambayi zuciyarka. Menene ma'anar ka tambayi zuciyarka? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya hitar masa da hili, yake cewa matma'annat ilaihi nafsu, abin da zuciyarka ta samu natsuwa. In kana son ka san menene albir, shine ka kai ma zuciyarka fatawa, ka tsaya ka tambayi zuciyarka abin da ka ji ka samu natsuwa wajen yin shi, to shine albir, shine aikin da'a, shine nagarta. In ka ga zuciyarka ta natsu da shi, shine ke cewa matma'annat ilaihi nafsu, abin da ranka ya natsu da shi. Watma'anna ilaihi alqalbu, kuma zuciya ma ta natsu, rayuwarka ta natsu da shi, kuma sannan zuciyarka ta natsu da shi. Sai ce wal ithmu, shi kuma laihi, ma haka fil nafsi, abin da yake kai kawo cikin ranka, wata raddada fi sadari, kuma yake kai ma cikin ƙirji, abin da yake kake da shakka shi cikin kirjinka. Sai ke cewa in aftaka nasu wa aftauka, ko da mutane sun kai yi ma fatawa kuma suka ƙara yi ma fatawa. Wannan shine abin da ake kira albir, abin da zuciyarka ta natsu, ranka ya natsu da shi, shine albir. Shi kuma laifi abin da zuciyarka da kuma ƙirjinka yake kai kawo, ma'ana kake da shakkarsa. Duka wannan yana nuna mana mene? Nisantar duk abin da yake da abin da yake shubuha ne. Malam yake cewa hadisun hasan, hadisi ne mai kyawu. Rawahu Ahmadu, Imamu Ahmad ya kawo shi, wa Darimi fi musnadaihima, a cikin Musnad na al-Imamu Ahmad da kuma Musnad na al-Imamu Darimi. Mu samu mu ida wannan babi, ina gani hadisi biyu suka mana saura. Wa an Abi Sirwata, hadisi daga Abu Sirwa, bi kasr sin al-muhmala, ana yi sin kasara, wa nasbiha, kuma ana mata fataha. Kenan sirwa ko sarwa ko sar'a ko sir'a, shine Uqba ibn al-Harith, shine Uqba dan Haris ibn Amir kenan, ibn Nawfal, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi. Yake cewa annahu tazawwaja ibnata li Abi Ihab ibn Aziz. Yake cewa Uqba dan Haris ya auri wata mata, malumai suke ta ita ce Ummu Yahya, ana kiranta Ummu Yahya kamar yadda Imamu Zahabi ya kawo sunanta, ita ce Ummu Yahya. Kenan Uqba dan Haris, yarda Allah ta ƙara tabbata a gare shi, annahu tazawwaja ibnata li Abi Ihab, ya auri wata diya, wata mata kenan ta diyar Abu Ihab, shine fa'atatuhum ra'atun faqalat, bayan ya aure ta sai wata mata ta zo, faqalat, sai take ce ma kenan Uqba, inni arba'tu Uqbata, take cewa lalle ni na shayar da fa Uqba, na shayar da shi, wanda ce kada ta zawwaja biha, kuma na shayar da wannan wanda yake aure da ita. Wannan mata ta zo da kasassaba fa, ta zo da kasassaba, ta zo da babban hadari. Take cewa ta shayar da Uqba kuma ta shayar da wannan matar da take da Uqba yake aure da ita. Faqala laha Uqba, sai Uqba yake cewa ma a'lamu annaki arba'atani, yake cewa ni ban san kya shayar da ni ba, wala akhbartani, kun baki bani labarin cewa kya taba shayar da ni ba. Ta yaya yanzu zaki cewa kya shayar da ni? Baki taba bani labarin kya shayar da ni ba, kuma sannan ni ban san kya shayar da ni ba. Saboda yanzu kenan ta zamanto yar uwarsa kenan, al-ukhtu min ar-rida'a, ta zamanto yar uwarsa ta shayarwa.
Kuma Allah madaukin sarki daga cikin mata yanda Allah ya haramta aure shine yar uwar da aka sha, kamar da yake cewa hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi. Can ƙarshe sai Allah madaukin sarki yake cewa da yar uwar ku ta shayarwa wanda kuka sha nono tare, wa akhawatukum min ar-rida'a, kenan yan uwanku wanda kuka sha nono da su. To kaga wannan mata ta zo ta raba aure. Fa qala laha Uqba, Uqba shi bai sallama ba, sai yake cewa ma a'lamu annaki arda'tani, annaki arda'tini, ni ban san kin shayar da ni ba, wala akhbartini, kun baki bani labarin kin shayar da ni ba. To kaga ta dar samai shubha ko ta dar samai wani abu cikin zuciyarsa. Farakiba ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bil Madina, zama bai kama shi ba, kurum sai daura surdi ya kama hanya zuwa garin Madina dan ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin shi Uqba yana Makka, ya zamna Makka, yana Makka, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana garin Madina. Kadibu abin da ya taifa wajen kilo 430, tahiyar kusan kwana 4 zuwa 5 bisa doki. Ya kama hanya kurum zuwa Madina dan ya tambayi Annabi. Fasa'alahu, sai ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala Rasulullah, da ya zo faɗa ma Annabi abin da yake faruwa, sai Annabi yake ce mishi kaifa wa qad qila, yaya zaka yi daga yawan wadi? Tunda ya riga wadi magana ta gare shine kaifa wa qad qila, yaya zaka yi wa qad qila, an riga an ce, ta riga ta ce ta shayar da kai, dole ka sallame ta, an riga an faɗa, kina sai ya sallame ta. Duk da cewa fuqaha, malaman fiqh musamman Malikiya, suna cewa irin wannan idan mace ta zo a kan san mace guda ba za a kaskanta ta ita dai ba, sai ta zo, sai an samu mutum biyu, sai an samu shaidu, sai an samu mata inda su biyu ne. Amma malamai suke cewa wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi aiki da hakan saboda shi yana tahiya tare da wahayi daga Allah. Abinda ta faɗi ba mamaki Annabi ya gaskanta, Annabi ya gaskanta abin da ta faɗi na cewa ta shayar da shi. Ba don haka ba, in yanzu an zamanin mu wata mace in ta tashi kulla ma shari kurum sai ta zo ta ce, sai ta dubi kuna soyayya tsakaninka da kai da matarka, kuna son juna, ta zo ta kulla ma shari kurum ta ce ai ta shayar da kai kuma ta shayar da matarka, dan ta raba ku ko? An gane ko? To amma sai an zo da shaidu, mace sai ta zo da shaidu, sai ta zo an samu mace guda biyu waɗanda za su ba da shaida, ko zamanto an samu wasu shaidu waɗanda suka iya tabbatar da cewa ta shayar da kukin da gaske ne, ba sharri ba ne ba, domin ba za a gaskanta ta haka nan ba ita dai. Amma ita da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka kai masa labari, fa Annabi sai ce kaifa wa qad qila, ya za ka yi, an riga an fara. Fa faraqaha Uqbatu, sai Uqba ya rabu da wannan matar, ya sake ta. Wa nakahat zawjan ghaira, sai ta auri wani wanda ba shi ba, tunda ta riga ta jiwa musu shubuha. Rawahu Bukhari, Imam Bukhari ya kawo wannan hadisi, ya ce ihabun bi ƙasar hamza, ana ma hamza kenan kasara, wa azizun kuma bi fatahil aini, kenan ana ma ainun fataha, wa bi zayil mukarrara, tare da zayun wanda ake maimaitawa, azizun kenan. Wa anil Hasan ibn Ali radiyallahu anhuma, hadisi daga Hasan dan Ali, Allah shi kara yarda a gare su da da mahaifi. Qala, Hasan yake cewa hafiztu min rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na hardace na kiyaye wurin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana cewa da ma yaribuka ila ma la yaribuka, ka kyala abin da kake da shakkarsa zuwa ga abin da baka da shakkarsa, abin da kake kwankwantansa ka barsa, ka kai zuwa ga abin da baka da kwankwantansa. Hadisi ne wanda al-Imam Tirmizi ya kawo, hadisi ne kuma hadisi ne wanda yake hasanun sahih. Waɗannan hadisai duk mun karanta su, ba sa buƙatar, kuma suna cikin Arba'un Nawawi, ba sa buƙatar wani dogon bayani. Ma'ana dai yana nuna mana tsantseni da kuma ƙoƙari wajen nisantar abin da duk yake shubuha. Duk abin da kake da kwankwantansa to kai ƙoƙari ka nisance sa, ka kawo zuwa ga abin da baka da kwankwantansa. Wani Aisha radiyallahu anha qalat, hadisi daga Aisha, Allah madaukin sarki shi ƙara yarda a gare ta, take cewa kana li Abi Bakr Siddiq, ya kasance da Abubakar dan Siddiq mahaifinta kenan, radiyallahu anhu, Allah shi ƙara yarda a gare shi, gulamun, yana da wani yaro, yukhriju lahu haraj, wanda wannan yaron yana fitar da haraji, ma'ana yana kawo kuɗi. Yan ce nan gulam ana nufin bawa.
Yan ka ce saboda yan ka ce gulam ba yana nufin yaro ƙarami ba, yana zuwa da ma'ana daban-daban. Ana nufin shuja, mutumin da yake jarumi, ana kiransa gulam. Sannan bawa ma ana kiran shi gulam. Kenan wannan gulam da take faɗi kenan ana nufin bawa. Abubakar yana da wani bawa wanda yukhriju lahum kharaj, wanda yana kawo masa ma'ana wasu kuɗi, ma'ana ya tayyayo aiki sai ya kawo wani kaso na abun da ya samu wajen Abubakar. Shine ake nufin haraji na. Kamar in ce kashe ka yi aiki, ni ina da jika 5 cikin abin da ka yi, sauran abin da ka samu sama don naka ne. Ba haraji ba irin na yan meri. A shi wannan bawan nasa zai ta yayo aiki, kenan abin da ya samu sai shi ɗauki wani kaso ya kama Abubakar, sauran abin sai shi wannan bawan ya riƙe wurin shi, saboda bawan sani. Shi ne take cewa ya kasance yana da bawa ya khuruju lahu al-kharaj, wanda yake fitar da wasu kuɗi na aikin da ya yi. Wa kana Abubakarin ya akulu min kharajihi, idan wannan bawan nasa ya samo abin da ya samo yana kawo masa, shi kuma Abubakar yana ci daga wannan abin da ya kawo masa na wannan kuɗin. Faja'a yawman bi shay'in, wata rana sai ya zo masa da wani abu, fa akala minhu Abubakarin, Abubakar sai ya ci daga wannan abun da wannan bawan ya kawo masa na abun da ya saba dama kawo masa. Fa qala lahu al-gulamu, sai shi wannan bawan nasa sai yake ce ma Abubakar, a tadari ma hada, shin ka san wannan menene da ka ci? Fa qala Abubakar, sai Abubakar ce, wa ma huwa, menene? Fa qala, sai shi wannan bawan yake cewa, qala, sai yake cewa shi wannan bawan, kuntu takahantu li insanin fil jahiliyya, na kasance na yi wani duba, na wani bokanci ga wani mutum a zamanin jahiliyya. Kenan da dan duba ne, takahantu ma'ana na yi duba a zamanin jahiliya kahin shigar shi musulunci, kenan kahin bayyana musulunci. Wa ma usilil kahana, kuma sannan ni fa ban iya ba, ban iya ma duba ba lokacin, ban iya ba. Illa anni khada'tuhu, kurum yaudara sanayi, na ci amana sani, na ha'ince shi. Kenan yayi duban ƙarya, ba ma ƙwararre ne ba, tunda ka sa akwai bokayen da su kankan sun san ƙarya suke yi, ba bokayen tishi ne ba. An gane ko? Akwai ɗan dubar da kurum ƙarya suke yi, ba 'yan duba ne ba, duban ma ta gaskiya ba su iya ta ba, ma'ana ta kaucewan ta shirka ta kafircin ba iya ta ba, ƙarya ce kurum, yaudara, neman kuɗi. Sai ke cewa babu abin da na yi masa na gaskiya ciki, sai dai na yaudare sa ne. Falaqiyani fa atani bidhalika, kurum sai yanzu muka haɗu da shi sai ya bani bidhalika, ya bani wannan hadha alladhi akalta minhu, ya bani wannan abin da ka ci yanzu. Kenan ya faɗa masa inda ya samu wannan abu. Duban ma da ya ta jahiliya ce, a jahiliya kuma ƙarya ce, yaudara ce yayi. Yanzu Abubakar na jin haka, shine fa adkhala Abubakarin yadahu faqa'a kulla shay'in fi batnihi. Abubakar ya sa hannun shi cikin baki, duk ya amaye ki abin da ke cikin cikinsa, saboda yana ganin wannan abun yana da shubuha, akwai shubuha cikin shi, saboda wara tsantseni shi hitar da kai ya sake ya ci abin da haramun ne. Duk da in mun ka doka za ka yi bashi wani tawili, kai wa ya shi wani ɓangare in kai ne, tunda ai baka sani ba, haka za ka ce ai ban sani ba kuma na riga na ci. Kaga bambancin mu da sahabbai, an gane ko? Saboda shi dan adam wayo gare shi, duk abin da yake so ya bi, abin da yake so ya tabbatar, to zai iya lauka na kaza la kana kaza, ai kaza da kaza, ai ni ban sani ba, kuma ni bai wada mini ba sai da na haɗi. To su sahabbai kana gani kurum hannun shi yasa duk har abincin da ya ci na halal nasa sai da hitar da shi, saboda kauce ma fadawa cikin haramu. Rawahu Bukhari, Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisi. Kaga yana daga cikin mumarasa kenan. Muna da saura ko hadisi nawa ya mana saura? Hadisi guda ko biyu? Mala yake cewa an Nafi'in anna Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, hadisi daga Nafi daga Umar, Allah madaukin sarki ya ƙara yarda a gare shi, yake cewa kana farada lil muhajirina al-awwal, kana farada lil muhajirin al-awwalina 4000.
Nafi yake cewa Umar dan Khattab, Allah shi ƙara yarda a gare shi, ya farlanta ma dukkanin muhajirai na farko farko 4000, kenan 4,000 yake ba su. Ya farlanta ma waɗanda suka yi farko farkon muhajirai, ko duk wata ko duk shekara ana ba su salar muhajirai. Tunda zamanin Umar musulunci ya ƙara samun ɗaukaka, musulunci ya ƙara samun dukiya, baitul malin musulunci ya ƙara samun dukiya ta haɓaka cikinsa. To yanzu muhajirai na farko farko, waɗanda suka yi farko farkon hijira, yana ba su 4,000 huɗu, kowane ga wata za a ɗauka 4,000 a bashi. Kaga yanzu mu ake amsa mako, kamata ya ce gwamnati ta rinka biyan mu 'yan ƙasa, ko a ɗauke mana kuɗin wuta da ruwa a ce ku sha kyauta. An gane ko? Allah ya kama da wannan lokaci. To su biyan su ake, salar ake ba su, muhajirai na farko 4000 ake ba su. Wa farada libnihi 3500. Shi ɗansa Umar kina, Abdullahi dan Umar, shi kuma sai shina bashi 350 yake bashi, ya rage mishi. Faƙila lahu, sai aka ce mashi Umar, huwa min al-muhajirina, yake cewa falima naqasahu, me yasa ka tauye masa? Shi ma yana daga cikin muhajirai, me yasa aka rage masa abin da ake badawa? Kaga ihtijaji kenan ko? Kenan sun kawo ƙara da abin da ya za a yi, shi ma daga cikin muhajirai yake, kuma na farko farko, me yasa shi ake bashi 350, su kuma saura ana ba su dubu huɗu huɗu? Faqala eh 500 ko naka 500 yasa eh 3500 ko? Eh, haka ne. Kenan ana bashi 350 da 500, eh, da 500, 500 da 500. Kenan ana bashi 3,500 ake bashi, sai nace da 50, kenan 3,500 ake bashi. Kenan akwai cikon da ya kamata a bashi. Faƙala, sai aka ce, sai aka tambaye shi me yasa shi aka tauye masa 500 insa ba a cika masa ba. Sai yake cewa inna ma hajara bihi abuhu, shi saboda ai baban shi ne ya hijira da shi. Dalilin Umar kenan, lokacin yana ƙarami baban shi ne ya hijira da shi, ba shi ne ya hijira da kanshi ba. Ya kulu, yana cewa laisa huwa kamar hajara bi nafsihi, ba kamar shi wanda ya hijira da kanshi ne ba. Kaga adalci ko? Dan shugaban kasa ne ake rage mishi saboda uban shi da zai yi hijira, shi Abdullahi dan Umar wataƙila lokacin yana shekara 12, shekara 11 aka yi hijira aka zo Madina. Kenan baban shi da zai hijira sai biyu baban shi ne hujjar Umar, ba kamar wanda ya hijira da kansa ba. Shi dalilin da yasa ake tauye masa kenan. To kun ga adalci shine wanga ai tsantseni, saboda in wani ne ai ɗansa zai hihitawa akan kowa, amma saboda gudun kai ya afka cikin abin da yake akwai kusure cikin sa. Hadisi ne wanda al-Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisi. Hadisi na ƙarshe cikin wannan babi shine hadisi wa an Atiyata ibn Urwata as-Sa'di as-Sahabi radiyallahu anhu qala, hadisi daga Atiya dan Urwa, sahabi ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yana cewa ma'aikin Allah yana cewa la yablughu al-abdu an yakuna min al-muttaqina, bawa ba zai kai ya kai zuwa ga cikin masu takawa ba, hatta ya da'a ma la ba'sa bihi hadaran lima bihi ba'su, wai sai har ya bar abin da babu laihi kan shi saboda jin tsoron afkawa cikin abin da akwai laihi kansa. Kenan bawa bai isa, la yablughu al-abd, bawa bai isa ya kai an yakuna min al-muttaqin, ya kasance cikin masu takawa ba, hatta ya da'a ma laysa, hatta ya da'a ma la ba'sa bihi, har sai ya bar abin da babu laihi kansa, hadaran, saboda jin tsoron lima bihi ba'su, jin tsoron abin da yake da laihi. Ma'ana ka bar abin da babu laihi kansa saboda gudun kai ya kai ka zuwa ga abin da yake da laihi.
To amma wannan hadisi, hadisi ne da'ifi, wanda da cikin shi akwai rawi wanda yake majhul, la yu'rafu haluhu, in shi malamai suke cewa ba a san halinsa ba. Ma'ana hadisi ne wanda yake hadisi ne da'ifi. Wannan hadisi saboda ya kausasa matuƙa, saboda shi kauce ma abin da yake da ba laihi ba, dan baka kauce masa ba, tunda ai ya halatta mutum ya zo ma abin da babu laifi kansa. To a ce in ba za ka kasance daga cikin masu takawa ba sai ka kauce ma abin da dama asalinsa bai da laifi. Kaga in kan lura da maganar masu takawa, ina shi kwarori ne ko ba su da yawa, nan ma ana samun su ko a ce abin da asalinsa babu laifi dan ka yi shi, ka bar shi kuma gudun kai ya kai ka zuwa ga laifi. To shi yasa malamai suke ganin cewa wannan hadisi da shin ma yanayin sa hadisi ne wanda ya saba ma ka'ida, kuma zai kore mutane daga zama masu takawa. Hadisi ne wanda yake hadisi ne da'ifi. Akwai yan uwa da yawa da suka ba mu, suna baran addu'a, suna cikin yanayi na suna buƙatar addu'a bayi, addu'ar musamman irin waɗannan majalis. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya biya musu buƙatocin su na alkhairi. Kuma akwai wani abu, yan uwa, da ya kamata mu sani wajen na sirrin addu'a. Ita addu'a tana da wani sirri da akwai wasu halayya wanda bawa bai kai masu ya roƙi Allah ba, Allah zai biya masa bukatocinsa. Akwai wasu abubuwa waɗanda bai kai, tare da cewa ita addu'a ibada ce, ibada ce addu'a, addu'a huwal ibada, amma akwai wasu ayyuka da mutum zai riƙe wanda bai kai ma sai ya roƙi Allah ba, kuma Allah madaukin sarki zai rinka biya masa bukatocinsa ba tare da ya roƙi Ubangiji ba. Saboda Allah shi ne ya yi alkawari ya ɗora ma kansa ɗaukar ɗawainiyar amsa addu'ar ko biya ma wanda ya ɗabi'atu da irin waɗannan ɗabi'o'i. Wallahi akwai abubuwan da ba sai ka roƙi Allah ba, Allah zai kare ka. Kana son ruhun asirin Ubangiji fi duniya wal akhirah, kana son agajin Ubangiji, kana son taimakon Ubangiji a kowane lokaci, wallahi bai kai sai ka roƙi Ubangiji ba, Allah madaukin sarki zai iya yi ma. Hadisai ne barkatai ga sunan sun zo. Ka ɗauki hadisin Abu Huraira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yake ce mana: "Man satara musliman satarahu Allah fi dunya wal akhirah." Duk wanda ya sitirce dan adam, Allah ya ɗau alƙawarin sitirce shi duniya da lahira. Kana son ruhin asirin Ubangiji ya suturce ka duniya da lahira, to ka suturce dan uwanka. Sai ke cewa duk mutumin da yake ƙoƙarin hidda wani ɗan uwansa daga cikin kunci da damuwa, to Allah ya ɗau alƙawarin shi ma duk kunci da damuwan da ɗan adam ɗin ya fuskanta, Allah zai fitar da shi daga ciki. Sai ke cewa: "Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi." Allah yana cikin taimakon bawa matuƙar wannan bawan yana cikin taimakon dan uwansa. To kaga sai mu bar jaki muna duka tanki. Kai kana roƙon Allah, Allah shi ruwa maka asiri, sai ka saba lamba, kuma kai dan uwanka kake ƙoƙarin tona ma asiri. To ta yaya Allah zai amsa ma addu'a? Kaga in muka dubi ka saba ma hadisin kenan. Duk mai son ruhin asirin Ubangiji ya ƙoƙari ya rinka suturta ma yan uwansa. Kai kana roƙon Allah, Allah ka suturce ni, Allah ka kare ni, kuma kana ƙoƙarin bankaɗo asirin wani dan uwanka kana yadawa. Kana son agajin Ubangiji, kuma kai baka agaza ma mutane. Wallahi akwai abubuwan da Allah ya tilasta kai ne, Allah ba ya tilasta shi, Allah ba ya sa shi, amma Allah shi da kanshi ya dora ma kanshi, ya wajabta ma kanshi wasu abubuwan da in ka riƙe su, shi da kanshi ya dora ma kanshi, ya wajabta ma kanshi taimakon bawa, bai kai ma sai ka roƙi Ubangiji ba. Ka diba hadisin Mu'azu dan Jabal.
Allah da kansa yake cewa wajabat mahabbati, sai ce lil mutahabbina fiya. Kadiba, Allah da kansa ya ce na wajibta ma kaina. Ba a wajibta ma Allah, Allah shi ke wajibta mana. Amma Allah ce na wajibta ma kaina duk mutanen da suka so junansu dan Allah, na wajibta musu, ni ma sai na so su. To kaga in kana son agajin Ubangiji da roƙon Ubangiji, akwai abubuwan da bawa ya kamata ya lizimce su. Wannan sirri ne na addu'a. Ka ruwa asirin dan uwanka, wallahi Allah zai ruwa ma asiri. Ka taimaki dan uwanka, wallahi ba sai ka ce Allah ina son ka taimake ni ba, Allah da kansa ya dora ma kansa taimakonka. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Bukatocin mu na alkhairi Allah ya biya muna. Yan uwa, ka manta da asusun mu na komiti da aka buɗe na gina masaukin baki. Har yanzu ana nan ana ƙoƙari kamar da muka saba, duk sati muka zo mukan ƙara tunatar da yan uwa. Akwai wani dan uwa da muke zamne tare da shi nan, yanzu shi ma ya bado kuɗin shi, yake cewa ga nashi a sa cikin wannan gudunmuwa da ake amsa. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya sa ya ribaci abin cikin duniya da lahira. Sai kowa shi hiddo nashi, shi ma shi ba da. Ina masu amsan nan? An amsa, a ƙara amsa. Ni ma ga nau. Kowa shi hiddo nashi, saboda asusun na bincika bai taka kara ya karya ba abin da muke nema. Ban ga kuna sa hannu aljihu ba kai. Ana zancen a taimaka a kawo, kowa shi shiru shi na kallo na. Kowa ya sa hannu shi aljihu. Za mu ɗora ma kowa kuɗi, in kuɗin da muke nema ba su taka kara su karya ba, duk za mu ɗora ma ɗaliban makaranta. Kowa mu ce ga abin da zai ba da. Wani zai kaji ka 200, wani zai kaji ka 300. Ba kuɗi kaɗan za a ɗora ba fa. Kan ku tsammanin wata jika 5 ko jika 10. A'a, wani za mu ɗora ma jika 200, wani za mu ɗora ma jika 500, wani ma za mu ɗora masa miliyan 1. Ha ba ƙarami ne za a yi, saboda miliyan 10 ake nema. Wancan sati da na tambaya aka ce kuɗi ba su kai jika 200 ba. Ai abin kumya ne gare mu. Zo ga nauyi ma, dan ka ba da wanga sati, sati mai zuwa ma ba da za ka yi. Allah ya samu dace. Wannan babban alkhairi ne ya uwa masu albarka, wanda da mun san abin da ke cikin wannan da da gudu. Haka sahaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa Allah yake ce mana walladina idza ataw, walladina idza ma atauka. Allah na ba mu labarin cikin waɗanda sahabbai waɗanda in an zo za a taya wurin yaƙi babu abin da za su ba da, kuma sannan ba a samu dokin da za a hauda su ba. Allah ya ce tawallaw wa ayunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiquna. Suna kuka saboda ba su tai wurin yaƙin ba, kuma sannan ba su samu abin da za su ba da ba. Mu kuma yanzu kana da kuɗi ka mallake, kana kuɗin taksi ne, ba ka sani ba baka kai gobe wataƙila. Haka fa musulunci yake tahiya. Kuma kan mutum yake zakuwa makaranta wala ci sati duk sati za a amsa. Allah ya samu dace. Sannan insha Allah ga littafi da aka kawo, wanda littafi na fiqhu da za mu ci gaba da yi bayan mun kare littafin da muka yi, shine muqaddimatul Izziya da za mu gabatar ta Abul Hasan, wanda mun sa daga Najeriya aka kawo wannan littafin saboda ya zamanto karatun ya tahi bai guda. Kenan ɗaliban makaranta waɗanda za mu fara wannan karatu insha Allah Laraba bayan sallar isha'i, kamar yadda aka saba dama majalisinmu na Laraba na bayan sallar isha'i cikin karatun da muke yi na fikihu, wanda an kawo shi, waɗanda suka kawo littafin kenan zai kama 150 50, 150 50 ga 'yan makaranta. Kenan littafin sun shigo an yi da su. Kenan duka ɗaliban makaranta waɗanda suke karatu a cikin wannan majalisi, karatun da muke yi na bayan sallar isha'i, Kenan sai su yi ƙoƙari, ga sunan wajen daga cikin masu doke-doken alkhairi, Malam Shu'aibu da shi da Malam Ismail da sauran 'yan uwa su Abu Jafar, sai su amsa wurinsu. Abinda muka karanta, Allah shi amfani mu da shi. Wanda muka yi kuskure, Allah madaukin sarki ya gafarta muna. Kuma muna ba da haƙuri, abin da ya sauƙaƙa kenan cikin karatun, saboda cikin uzuri da ya gita ban sa tsammanin ma za mu yi karatun yau ba. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.